بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, Masjidu Anas ibn Malik da ke nan birnin Bauchi, inda muke ci gaba da karatun littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar al-Imam al-Muhaddith Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi, Allah ya masa rahama. Wannan shine darasi na 90 da na ɗari da ɗari daidai. To alhamdulillah. Kuma muna cikin babu sifati sala, inda a karatunmu na ƙarshe muka karanta hadisai dangane da alƙanut, kuma muka kammala a cikin darussa guda biyu. Akwai tambaya da wani ya yi, saboda mun yi karatun ƙarshe na alƙanut ɗin a masallacin ATBU ne ba a nan ba. Don haka a cikin tambayoyi sai wani ya wata tambaya wadda a lokacin da ya tambaya ban san amsar ba, na ce zan binciko kuma daga baya in ba da amsa. Tambayar da ya yi ita ce, ya ga idan ana yin alƙanut, waɗansu akwai wuraren da ake ce amin, waɗansu kuma sai ji wasu na ce ya Allah, ya Allah a madadin amin a wajejen du'a'u ibada da ba du'a'u mas'ala ba. Sai ce to ya dalili yake akan wannan? To gaskiya ban sani ba, na dai ga ana yi amma ni ban taɓa karantawa ba. To sai na ce zan bincika, kuma Allah ya sa na bincika, na ga ashe ma bai da nisa, ni ne kawai dai Allah bai sa hankali na ya zo kai ba. Wannan abin da ake yi na idan ana alƙanutu a ce ya Allah a wuraren da ake yabon Allah ba addu'a ake yi roƙo ba, daidai ne. Dalili akan wannan, malamai sun dogara akan hadisin Jabir ɗan Abdullahi da yake cikin Sahihu Muslim, da kuma waɗansu hadisai da suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah yana yin tawilin Alƙur'ani da kansa ta hanyar idan ya karanta ayar da ta ce a yi kaza sai ya yi, sai ya girmama Allah da gwargwadon abin da ayar ta ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya yi wata sallah mai tsayi, ma marra bi ayatin fiha, idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbah, wa idza marra bi ayatin fiha ta'awudun ta'awwaz. Idan ya zo ayar da a cikinta aka ce a yi tasbihi sai yi tasbihin. Idan ya zo ayar da a cikinta ake neman tsari da wani abu sai ya tsaya ya nemi tsarin kafin ya wuce. Ayar da take magana kan wani abu na rahama sai ya roƙa kafin ya wuce. To wannan hadisin da sauran hadisai kamar kasancewar manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya kasance idan ya karanta ayar sabbih isma rabbikal a'la sai ce subhana rabbiyal a'la. Ya karanta ayar subhana rabbiyal azim sai ce fasabbih bismi rabbikal azim sai ce subhana rabbiyal azim. To wannan sai suka ce ashe yana nufin kana fassara abin da Allah ya umarni ne. To shi yasa malamai suka dogara da wannan, al-Imam an-Nawawi a cikin al-Majmu' da Ibn Hajar al-Asqalani Da waɗansu cikin malaman fiqh masu sharhin hadisai suke cewa idan kana alƙanutu sai ka karanta lafuzan nan na farko na Allahumma, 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 to nan za a rinka cewa amin. Duk wanda roƙo ne guda biyar ne. Allahumma hadina fi man hadait, kaga roƙo ne. Wa afina fi man afait, roƙo ne. Wa tawallana fi man tawallait, roƙo ne. Wa barik lana fi ma a'tait, roƙo ne. Wa qina sharra ma qadaita, roƙo ne. Daga wannan roƙo ya ƙare, sauran kuma sai yabo ga Allah. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, yabo ne. Innahu la yadhillu man walait, yabo ne. Wa la ya'izzu man adait, yabo ne. Tabarakta rabbana wa ta'alait. Sai suka ce nan ba za ka ce amin ba, nan ba za ka ce amin ba, saboda ba roƙo ake ba, ballantana ka ce Allah ka amsa, yabo ake wa Allah. To sai Imamun Nawawi ya ce ka zaɓi ɗaya, ko dai kai ma ka maimaita abin da ya faɗa. Idan ya ce innaka taqdi wa la yuqda alayk, kai ma sai ka ce innaka taqdi wa la yuqda alayk. Innahu la yadhillu man walat, kai ma ka yabi Allah, tunda an faɗa ka ce amin, yanzu kuma ana yabon Allah, kai ma me za ka yi? Sai ka yabi Allah. Kuna fahimta? Ya ce au yaskut, ko kuma kai shiru abinka, sai zama liman ya wakilce ku. Yanzu kun gama roƙo, liman kuma zai yabi Allah a madadinku. Zaka duk abin da liman ya faɗa kamar ya faɗa a madadinku ne. Kai ba za ka ce amin ba tunda ba roƙo ake ba. To sai kai shiru. Sai ce amma abin da ya fi shine ka riƙa amsa abin da ya ce. Wannan Imamun Nawawi kenan. Amma waɗansu malaman kuma sai suka ce a'a, duk abin da zai iya nuna girmamawa ga Allah gwargwadon lafazin da aka faɗan, kai kuma sai ka yi, ba dole sai ka maimaita abin da aka ce ba. Misali ya ce innahu la yadhillu man walait, sai ka ce ya Allah. Ko innahu la yadhillu man walait, sai ka ce ashhad, na shaida cewa abin da aka faɗa gaskiya ne. Ko ka ce wa ana ashhad, ni ma na shaida. Ko kuma wala yadhillu wala ya'izzu man adait, sai ka ce haqqan. Duk abin da yake nuna kana amsa abin da aka faɗa ya halatta. Don haka faɗin ya Allah ko faɗin haƙƙan ko faɗin ashhadu duk ya halatta. Ana fahimta? To wannan shine abin da suka ce. Waɗansu malamai sun ce mutum ya haka ya yi magana ne kawai, mutum ya shiru ko kuma ya amsa abin da ya ce, tunda wannan sabuwar kalma ya faɗa wanda babu ita, wancan ai liman da ya faɗi irinta. Waɗansu malaman kenan, kamar Imamul Gazali. To waɗansu malaman kuma suka ce a'a, ba za ka ce ya faɗi wata sabuwar kalma ba, yabon Allah yake yi a cikin alƙanutun da liman ɗin yake. Ai ba a ce waɗannan abin da ya faɗan kaɗai su kaɗai aka ƙayyade ba, ya iya faɗan waɗansu kalmomin ma na yabo ga Allah. Ai mun karanta a baya cewa kalmomin yabo ga Allah ba a dunkule maka an ce sai abu kaza ba. To tunda shi ba a dunkule masa ba, kai me yasa za a dunkule maka? An fahimta ko? Saboda haka dai duk abin da mutum zai faɗa da yake nuna idan ba wurin da ake addu'a ba ne ana roƙo ba, sai mutum ya nuna shi ma yana girmama Allah, wannan ya halatta. Ina ji na amsa wancan tambayar ko? To Allah ya sa mu dace. To sai yanzu wani bawan Allah shi kuma shi ma addu'arsa kamar kwantai ce ta baya akan menene ma?
Daga hannu lokacin tafiya sujjada
Yawaye lokacin tafiya sujada da kuma bayan an yi zama tsakanin sujada guda biyu, shin ana ɗaga hannaye?
tsakanin
An fahimta? Idan ba ku manta ba mun karanta hadisin Abdullahi Ibn Umar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga hannaye a cikin sallah sau huɗu ne. Haka ne? Sau huɗu. Lokacin kabbara harama, da lokacin tafiya ruku'u, da bayan tashi daga ruku'u, da kuma lokacin tasowa daga raka'a. An fahimta? Wannan shine wuraren da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga hannaye. Sauran fa ya nuna cewa ba a ɗagawa kenan. To amma Malam Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sifatus Salah shi ya kawo waɗansu riwayoyi da yake gani Sun tabbata da suke nuna cewa ana iya ɗaga hannaye sama da wannan wuraren da aka faɗa, sama da guda hudun nan. Ɗaya daga cikinsu shine indal hawi ila sujud, daidai lokacin da mutum zai je sujada. Kaga a cikin wancan babu ai, daga ka taso daga ruku'u ka ɗaga shikenan. In zaka je, in zaka tafi, in ka taso daga ruku'u wajen sami Allahu liman hamidahu zaka ɗaga, amma ka zo tafiya sujada babu. Sannan kana cikin sujada in ka tashi a zaune babu a zaune kan kwata kwata dama. To shi Malam Albani a wurinsa sun tabbata. To mu abin da yasa ba mu kawo shi ba, ban sani ba na rubuta na ambace shi ko ban ambata ba, amma dai ni ina ganin ƙarfin zancen waɗanda suke gani cewa wannan ba su tabbata ba. Wancan hadisi na Abdullahi bin Umar da yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wancan shine wanda ya tabbata. Domin Bakar ibn Abdullah ibn Abi Zaid ya faɗa a cikin littafin La Jadida fi Ahkamis Salah cewa wannan bai inganta ba. Duk wani ɗaga hannu da ya saba ma waɗannan bai inganta ba. To Allahu alam. Shi wannan bisa ga zancen da da yawa daga cikin malaman da na yi karatu a wurinsu da kuma waɗanda na gama ganganunsu sun fi rinjayar da cewa wannan abun bai tabbata ba. Abin da ya fi tabbata shine wancan da yake almuttafaq alai, cewa ana ɗaga hannu a wurare guda hudun nan ne. Shi kuma wannan da Malam Albani yake gani cewa ya tabbata, to fahimta ce, Allah Ubangiji ya saka masa da alheri a kanta, amma mu ba ta yi ƙarfin da za mu karɓe ta mu rinjaye da ita akan wancan ba. An fahimta? Wallahu a'lam. To yanzu ka karanta ne? Ta yanzu za mu karanta abin da ya sawwaka daga cikin hadisan da suke gaba na 260 da 261 insha Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قعد للتشهد وضع يده اليسرى على ركبته اليسرى، ووضع يده اليمنى على ركبته اليمنى، وعقد 53، وأشار بإصبعه بالسبابة. وفي رواية: وضع كفه اليمنى على فخذه اليمنى، وقبض أصابعه كلها، وأشار بإصبعه التي تلي الإبهام. رواه مسلم. وروى عن عبد الله بن الزبير قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قعد في الصلاة جعل قدمه اليسرى بين فخذه وساقه، وفرش قدمه اليمنى، ووضع يده اليسرى على ركبته اليسرى، ووضع يده اليمنى على فخذه اليمنى، وأشار بإصبعه السبابة، ووضع إبهامه على إصبعه الوسطى.
Barakallahu fik. Mala cewa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana idza qa'ada fi tashahhudi wada'a yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra. Wani hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi da babansa Umar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana sallah, kana idza qa'ada fi tashahhud, ga yadda yake idan ya zauna a wurin tahiya, wada'a yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, sai ya dora hannunsa na hagu akan kafarsa ta hagu, akan gwiwarsa ta hagu. Wa wada'a yadahu al-yumna ala rukbatihi al-yumna, sai ya dora kuma hannunsa na dama akan gwiwarsa ta dama. Wa aqada 53, sannan sai ya yi wani irin, sai ya wata irin damƙa da ake kiranta 53. Wa ashara bis sababa, kuma sai ya yi nuni da yatsarsa 'yar manuniya.
Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, wada kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna, sai ya dora tafinsa na dama akan cinyarsa ta dama. Wa qabada asabi'ahu kullaha wa ashara bi isba'ihi allati talil ibham, kuma sai ya damƙi dukkan yatsunsa, sai kuma ya yi nuni da yatsarsa wadda take bin babbar yatsa. Imam Muslim ya rawaito wannan. Warawa Abdullahi ibn Zubair qala, Abdullahi ibn Zubair Allah ya kare da gare shi ya rawaito cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qa'ada fi salati ja'ala qadamahu al-yusra bayna fakhidhihi wa saqihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo yin sallah yakan zauna ne wato ta yadda zai sanya ƙafarsa ta hagu tana tsakanin cinyarsa da ƙwaurinsa. Wa farasha qadamahu al-yumna, kuma sai ya shimfiɗa ƙafarsa ta dama. Wa wada'a yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, ya ɗora hannun hagu akan gwiwar hagu. Wa wada'a yadahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna, ya ɗora hannun dama akan gwiwar dama, akan cinyar dama. Wa ashara bi isba'ihi as-sababa, kuma sai ya nuni da yatsarsa 'yar manuniya. Wa wada'a ibhamahu ala isba'ihi al-wusta, sai kuma ya ɗora babban ɗan yatsarsa kuma akan yatsarsa ta tsakiya. An ji waɗannan hadisai guda biyu? Baƙin kalmomi a ciki as-sababa. As-sababa ita ce a wannan yatsa allati yusharu biha. Imam an-Nawawi ya ce summiyat sababa li kathrati as-sabbi biha, saboda mutane yawanci in za su yi zagi da ita ake zagi, kai kai kai, to shi yasa sai aka kira ta sababa. An gane? Yatsar neman tsokana kenan. Sannan kuma ana kiranta as-sabbaha ko kuma al-musabbiha, da annahu yusabbahu biha, saboda ana yin tasbihi da ita. An fahimta? Sannan kuma kun ji kalmar aqada 53, aqada 53, ya kulla 53, ko kuma ya kidaya 53. Wannan abin ya kawo iskali sosai wurin malamai. Abin da yasa ya kawo iskali shine wani tsari ne na Larabawa. Larabawa suna da wani civilization na da ya bambanta da sauran mutane akan magana. Ko da cewa ba su da wayewa na civilization a ɓangaren siyasa, ba su da wata wayewa sananniya a ɓangaren tattalin arziki, ba su da wata wayewa a ɓangaren gine-gine su Larabawa, amma suna da civilization da za su iya gogayya da kowane zamani akan fasahar magana. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan aka kalubalance su. Ba kalubalance su da likitanci ko a kalubalance su da gine-gine ko engineering ko da waye ba, sai aka kalubalance su da fasahar zance. Saboda su a zamanin su ba abin da ake takararsa kamar wannan. To yana ɗaya daga cikin fasahar Balarabe. Kaga waɗannan yatsun da kuke gani, ko mutum bai yi magana ba zai yi ishara kuma ya nuna alama, kamar yadda ake da sign language irin na kurame. Sai mutum ya yi ƙidaya tun daga 1 har zuwa 100 da iya waɗannan. To wani irin tsari ne na wata wayewa ta ƙidaya wanda yanzu babu ita. Larabawa yanzu ba su iya ta ba kuma ba a amfani da ita. Ibn Usaimin da na ga sharhinsa a wannan hadisi ya ce shi bai iya wannan abun ba. To haka ni ma ban iya ba kenan, min babi aula. To amma waɗansu sai aka ce iya abin da ya rage na iliminta shine iya abin da aka faɗa a cikin hadisai kaɗai, kamar wannan. To wannan rashin sanin haƙiƙanin ya ake yi a sauran lambobin shi yasa dole a samu saɓani akan yaya ƙirga 53 yake. Kuna fahimta? Ai duk wanda yake ganin yadda kurame suke magana ya san wannan basira ce tasu a tsakaninsu, za su yi ta yin haka kuma ka ga me suke nufi. Su kuma sun san me suke nufi. To haka su ma Larabawa cikin sauƙi idan mutum ya haka ya san in suna ciniki ba sai ya yi magana ba, in ya yi alama da yatsunsa zai iya nuna menene yake nufi.
Yatsa ɗaya, yatsa biyu, kaza kaza har zuwa ƙarshe. To shine a nan sai yake cewa ba sai ya gaya maka cewa ya dunkule yatsu kaza, ya miƙa yatsa kaza, sannan ita dunkulewar ma da yawa yatsu kaza wace irin dunkulewa ce. Ai idan na yi haka dunkulewa ce, idan na yi haka ma dunkulewa ce, idan na yi haka ma dunkulewa ce. Kuna gani duka ai salo daban-daban. To kowanne a wurin Larabawa da ma'anarsa. To shi yasa sai aka ce sai ya ƙirga 53. To yaya 53 yake? Waɗansu sai suka ce mu yi amfani da riwayar da ya ce wa fi riwayatin, kun lura da kyau, ita za ta fassara mana yaya 53 yake. Kun gan shi a cikin hadisin? Bayan ya ce wa aqada 53 wa ashara bis sababa, sai ce wa fi riwayatin wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna wa qabada asabi'ahu kullaha. Ku ji nan, wa qabada asabi'ahu kullaha, sai ya damƙi yatsunsa dukkansu, wa ashara bi isba'ihi allati talil ibham, sai zama yatsa ɗaya ce manuniya kaɗai ya nuna. Don haka in an ce ka damƙi yatsunka duka in banda yar manuniya, ya za ka yi? Ka damƙa duka shine dukkansu ka yi musu haka. Ko kuna gani? Sai ka yi haka. Sai suka ce haka yayi kenan. Ai kuna gani ko? Kenan idan ka zo yin tahiya, idan kana so ka yi wa aqada 53, to sai ka damƙi yatsu uku, ka haɗa wa'annan na ƙarshe da wannan da mai binta da ɗar tsakiya, sai ka kawo babba, sai ka haɗa ka damƙe su, sannan sai ka nuna wannan. Wannan shine zai nuna wannan riwaya ta ɗayan take fassara ma'anar waccan aqada 53. Kuna fahimta? Wannan ita ce fassara ta ɗaya. Fassara ta biyu da malamai suka yi, suka ce a'a, ba haka ba ne. Suka ce ma'anarta ita ce ka damƙe yatsu guda uku na farkon nan, na ƙarshe kai, da ƙarama da mai binta da ta tsakiya, sai ka damƙe su duka ka ɗora su akan tafinka haka. Kuna fahimta? Wannan yatsar ita kuma sai ka sa ta a jikin farkon tushen yatsa 'yar manuniya a nan, sai ka soka ta a ciki haka. Kuna fahimta? Sai ka yi haka. Wancan na da ka damƙa haka a sama, wannan kuma ka soka a ciki. Suka ce wannan shine ma'anan akada. Duk wanda a lokacinsu in an ce ka ƙirga 53, in yi haka aka zai yi. Ka nuna 53. Ko in misali kuna ciniki, sai ka ce nawa ne, sai shi yana so ya ce maka 60, kai kuma kana so ya maka ragin 7, to kawai sai ka masa haka. Kana yin haka ya san da cewa ka dawo 53 ne. Kuna fahimta? Waɗansu kuma suka ce a'a, ba haka ba ne. Suka ce yadda abin yake shine ka dunkule wannan alhinsir, ka dunkule wannan albinsir, wannan kuma da take tsakiya sai ka ɗora ta kamar ita ma za ka dunkule ta, amma ba za ta je ta taɓa ƙarshen tafin ba, sai ka kawo wannan sai ka ɗora a kanta, sai su yi haka. Sai suka ce ma'anarsa shine ɗaya, biyu, uku. Kaga an samu talatatan. In kai haka kuma in kai haka yayi alamar biyar. Kuna fahimta? Sai suka ce shine 53, kamar a rubuce ne ka rubuta hamsa kuma ka rubuta thalatha. Menene alamar thalatha a wurin Larabci? Shine haka ai. In na yi haka ba ga haka kuma ga haka ga haka ba, sai suka ce thalatha kenan. Wannan kuma in kai haka ya zama hamsa. To kamar ka rubuta biyar, ka rubuta uku, in kai haka ko ya zama me? 53. To ne kuka zaɓa ciki? Na ƙarshe abu muku gwari-gwari, shi ya fi kama da rubutu irin wanda ake yi na yanzu. To amma in haka ne, can da zamanin jahiliya ai ba rubutu, ballantana ka ce a kowannan biyar ɗin da wannan uku. Su dai haka dai suka fassara, suka ce salasatan ɗaya, biyu, uku, kuma kai haka a rubuce ma ya yi kama da uku abin nan a tsaye. Wannan kuma sai zama in kai haka, in ka dube ta zaga ta yi alamar cycle ɗin yin biyar. Don haka shine 53. Kun fahimta ko? Allahu alam.
Idan muka je cikin bayanan fa'idoji za mu gane kowane ɗaya daga cikin waɗannan zai shigo ciki, don haka duk wanda ka yi a cikinsu ya yi. Kuna fahimta ko? Da wanda ya zo yin tahiya sai ya yi haka, ya damƙa haka ya ɗora sai ya miƙa wannan kaɗai, ya yi daidai da sunna. Da wanda ya zo yi sai ya soka wannan a ciki haka, shi ma ya daidai da sunna. Kuna fahimta? Da wanda kuma ya yi haka ɗin, shi ma daidai. Dukkansu akwai su, za mu ji riwayoyi daban-daban da suke fassara a aikace menene ma'anar thalathatun wa khamsun. Sai suka yi saɓani wanne ne a ciki in mun ɗauka shine ma'anar wannan thalathatun wa khamsun ɗin. An fahimta ko? Allahu a'lam. Hadisi na gaba na Abdullahi ibn Zubair. Saboda haka dai hadisi na farko mun ji ma'anarsa ko? Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo yin tahiya yana ɗora hannun hagu akan ƙafar hagu, amma akan gwiwa ya ce, kar ku manta. Sannan ya ɗora hannun dama akan gwiwar dama. Amma a riwaya ta biyu bai ce akan gwiwa ba, sai ce akan cinya. Wa fi riwayatin ukhra ko? Wa fi riwayatin, sai ɗora tafukansa akan cinyarsa. An fahimta? Wanda yake nuna cewa ya halatta idan ka zo tahiya ka ɗora hannayenka akan cinyarka, ya halatta ka yi gaba da su su je can kan gwiwarka. An fahimta? Hadisin Abdullahi bin Zubair kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma makamancin haka ne. Idan ya zo zaman tahiya yana ɗora hannun hagu akan cinyar hagu, sannan kuma ya ɗora, sannan kuma idan ya zo ja'ala qadamahu al-yusra baina fakhidhihi wa saqihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo zai zauna zaman tahiya yana sanya ƙafarsa ne ya shimfiɗa ta a ƙasa a tsakankanin cinyarsa da ƙwaurinsa. Idan kana so ka yi wannan zaman, shine zaman da muka gwada muku na attawarruk, in ba ku manta ba, akan nau'ukan zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi a tahiya ta ƙarshe. Shine mutum ya zauna yadda aka saba zama na iftirash, sai ya ɗan zame, sai zama gefensa na hagu yana zaune a ƙasa ne, gefensa na dama kuma ya ɗora ɓangarensa a ƙasa, amma kuma cinyar ita kuma tana saman ƙafarsa da take shimfiɗe. To wannan ƙafar da take shimfiɗe ɗin zai zama tana taɓa cinyar kuma tana taɓa ƙwaurin. An gane ko? To wannan shine ma'anar zaman tawarruk. Ai ina ji mun nuna a aikace, ba sai na maimaita ba. Sannan sai ya ce ƙafarsa kuma ta hagu, ai ƙafarsa ta hagun ita kuma sai ya kwantar da ita a ƙasa. Ai mun ji cewa ana iya kwantarwa, ana iya kuma kafa ta. To wannan ya faɗi riwayar da take nuna ingancin a kwantar da ƙafar, sai a shimfiɗa ta, sai ya zama ƙafar dama da take ƙasa ɗinnan tana shimfiɗe, ƙafar hagun ma da take samanta ita ma tana shimfiɗe. An gane? To fa'idoji. Fa'idatul ula: istihbabu wad'i al-yadaini ala rukbataini inda al-julus litashahhud al-awwal wa thani. Idan an zo yin tahiya, da tahiyar farko da tahiya ta biyu duka ana ɗora hannaye ne akan cinyoyi ko kuma akan gwiwoyi. An gane ko? Shi yasa Imam Nawawi ya ce qad ajma'a al-ulama ala istihbabi wad'iha 'inda rukbati aw 'ala rukba. Malamai sun yi ijma'i yin haka, ka ɗora hannu ko ka ɗora ya je kan gwiwar ko kuma a kusa da gwiwar. Wa ba'dhum yaqulu, zuwa dai ƙarshen maganarsa. Akwai kuma riwayar da ta zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu, yana sanya gwiwarsa a cikin tafinsa ta yadda zai zama tafin ya haɗiye gwiwar. Abin da yake nufi shine kana da Salo har guda uku idan ka zauna za ka yi tahiya. Salo na farko shine ka ɗora hannayenka biyu dukansu akan cinyoyinka, ba sai sun je can wajen gwiwa ba, ka ɗora su akan cinyoyinka, tsakiyar kafar kenan, tsakiyar cinyar, sai zama hannun hagu yana kafar hagu, hannun dama yana kafar dama, sannan ka yi nuni kana tahiya. Kun ji wannan? Sannan hai'a ta biyu ita ce ka matsa da hannun can jikin gwiwar, sai zama ka ɗora hannayen suna taɓa gwiwoyin, amma ɗorawa kaɗai. Salo na uku shine ka tura hannun hagun wanda ba da shi za ka yi nuni ba, sai zama ka damƙi gwiwar. Hannun dama kuma da za ka yi nuni da shi, shi kuma ka ɗora shi a kusa da gwiwar, sai zama kana nuni da shi, amma hannun hagu sai ka riƙe gwiwar. Shine ma'anar yulqimu, sai zama kamar haɗiyewa, kamar ka yi haka da tafinka, baka ɗora haka ba, ka yi haka ka damƙi gwiwar. An fahimci wannan? A Sheikh Shamsul Haqqil Abadi a cikin sharhin Sunan Abi Dawud yake cewa, haka kuma Imam Shaukani ma a cikin Nailul Autar suke cewa salo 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 da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen yadda ake nuni da yar yatsa da kuma yadda ake dunkule hannu guda biyar ne a cikin sallah. Duk wanda ka ɗauka yayi. Bari ku ji su. Na farko shine at-tahliq, shine mutum yayi zobe da yatsunsa guda biyu, shine wannan yatsar ta tsakiya da wannan babbar yar yatsar, sai ka yi haka da su kawai suna taɓa juna, sai ka yi zobe, sai wannan ka dunkule, sai ka yi nuni, sai ka yi tahiya. Wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Shine wanda ya tabbata a cikin hadisin Wa'il ibn Hujr da ya ce wa qabada thintaini wa halaka halqatan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zobe da yatsarsa. An gane ko? Don haka wannan ya inganta idan ka zo tahiya ka riƙe wannan babbar yatsar da yatsar tsakiya sai ka yi haka, wannan ka yi nuni da ita, wannan kuma ka ɗora su a kan tafinka kawai sai ka yi haka ka yi nuni. Kun fahimci wannan? Ɗaya kenan. والثانية ما أخرجه مسلم من حديث عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا جلس في الصلاة وضع يده اليمنى كذا كذا زوا ƙarshe hadisin mu kenan. Sai ce na biyu shine abin da ke cikin hadisin mu, ka ƙirga 53, kuma kun gane yadda ake kirgawa yanzu. Na biyu kenan. Wa thalithatu, na uku, qabdu kullil asabi, shine dukkan yatsunka ka kama su, wal isharatu bis sababa, sai ka nuna wannan. Ɗaya daga cikin fassarar da waɗansu suka yi wa aqada 53, idan kai baka ɗauki aqada 53 da wannan fassarar ba, to wannan ya zama shine na uku kenan. An fahimta? Shine ka dunkule yatsunka duka haka, sai kawai ka yi wannan, sai ka kama wannan ma ka damƙe shi, shikenan. An fahimta? Wasa warrabi'atu ko sai ta huɗu, ma akhrajahu Muslim min hadith ibn Zubair bi lafzi, sai kawo hadisin Abdullah ibn Zubair, wannan wanda muka karanta yanzu, shine wanda wato wada'a ibhamahu ala isba'ihi, shine mutum ya kawo nan babban yatsar sai ya dora akan wannan. Wannan ba damƙe yatsar za a yi ba, waɗannan ne za a damƙe su guda uku, amma babbar yatsa sai a ɗora ta akan wannan kaɗai, sai ta yi nuni da ita da wannan duk su riƙa kallon alƙibla, shikenan. Kun gani? Shine mutum ya haka kawai ya ɗora. Mun samu nawa? Hudu. Wal khamisatu, sifa ta biyar ita ce wad'ul yadi al-yumna ala al-fakhidh min ghairi qabdin wal isharatu bis sababa, shine mutum ya ɗora hannunsa kaɗai akan tafin, akan cinyarsa, kar ya damƙi komi, kuma kar ya damƙe, kar ya dunkule yatsun, kawai sai haka. Shine ka ɗora akan cinyarka haka kawai sai ka yi haka, kar ka kama yatsun, ka sake su kawai haka, sai kawai a ga kai haka. Wannan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Kashi nawa kenan? Kashi biyar. Waɗannan dukkansu su ne abubuwan da malamai suka ce sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkansu kuma tabbatattu ne, duk wanda ka ɗauka yayi.
To yau sai ka gwada wannan, gobe kuma sai ka gwada wancan. An fahimta ko? Fa'ida ta uku, istihbabul isharati bis sababati inda tashahhud. Mustahabbi ne idan an zo yin tahiya kar ka bar yatsunka a dunkule, sai ka nuna yatsa inda tahiya za ka yi. Wadhalika bi an yaj'alaha qa'imatan fi jami'il ahwalil mutaqaddima. Shine cikin dukan waɗannan da aka faɗan nan, kowanne a cikin su akwai nuna ɗan yatsa ai inda za a yi tahiya. Shine malamai suka ce wal hikmatu fil isharati biha kama afada al ulama hiya al isharatu bil fi'li ila anna al ma'buda subhanahu wa ta'ala wahid. A cikin tahiya kana cewa ashhadu an la ilaha illallah, kana kadaita Allah. To a cikin wannan kadaita Allah a baki kake faɗa ai da kuma a zuciyarka. To sai ka nuna ɗan yatsa don ka nuna da gaske a aiki ma ka yarda da cewa ba abun bauta da cancanta sai Allah. Don haka yana nuna tauhidin Allah ne. An fahimta? Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lahiya ashaddu ala shaytani min alhadid. Wannan ɗan yatsar da aka ɗaga ɗin nan tana da tsanani akan shaiɗan sama da ka kwaɗa masa ƙarfe, kama da addake shi da guduma ta ƙarfe idan ka ɗaga ɗan yatsarka. Fa'ida ta huɗu, ikhtalafa al-fuqaha fil isharati bis sababati mata takun. Malamai sun ce ayi nuni da ɗan yatsa, haka ne ko? Saboda ya tabbata a sunna. To yaushe ake nuni da ɗan yatsa? Hal takunu inda tashahhudi aw inda du'a? Shin ana yi ne a lokacin da za a yi tahiya? To kaga sai a raka'a mai tahiya kenan. Ko kuma ana yi ne a lokacin addu'a? To addu'a kuma ana yin ta bayan tahiya, ana kuma yin ta ma a raka'ar da ba tahiya. Mun karanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi a raka'a tsakanin sujada yana yin addu'a ko baya yi? Yana ce Allahumma, ku tuna da karatun baya, Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. To idan ana yin wannan addu'ar, shi ma ana nunawa ko ba a nunawa? Shine waɗansu malamai suka ce ai ana nunawa ne saboda addu'ar, don haka duk inda addu'a take za a nuna. Wannan shine ra'ayin al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, shine kuma ra'ayin Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a Sharhul Mumti. Yace shi ya karɓi ra'ayin Ibn al-Qayyim cewa idan ka tashi zaka ce Allahu Akbar, zaka koma shi ma kai haka. Shi yasa za ga waɗansu suna haka, sai ka ce wannan ba tahiya zai ba, me yasa ya nuna? Wancan ra'ayin ne ya ja shi. So ko ba tahiya, in dai za a yi addu'a to za a nuna. Ko da akwai tahiya, idan ba a zo wurin addu'a ba, ba za a nuna ba. Don haka idan ka zauna za ka shimfiɗa hannayenka ne, attahiyatu lillah, a fahimtar su, sai ka gama tahiya. Idan ka zo yin addu'a sai ka nuna. Kuna fahimta? Idan ka tashi tsakanin sujada shi kuma tun da dama akwai addu'a, in ka zo za ka yi addu'a sai ka nuna, kana gama addu'a sai ka sauke. Kuna fahimta ko? Menene dalilinsu? Shine saboda Malam Ibn Uthaymin yake cewa fa inna sunnata tadullu ala annahu yaqbidu minha al-khinsar wal binsar wa yuhalliqu al-ibham ma'a al-wusta wa yarfa'u as-sababa wa yuharrikuha inda ad-du'a. Duk inda za a yi addu'a. Haka za ja'a fi ma rawahu al-Imam Ahmad min hadithi Wa'il ibn Hujr. Sai ka wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗaga yatsarsa ya du'u biha, yana addu'a da ita. To tunda an ce yana addu'a da ita, ashe sai in za a yi addu'a ake ɗagawa. Idan babu addu'a ba za a ɗaga ba. An fahimta ko? Amma kuma dukkan sauran malamai jumhur su kuma suka ce a'a, al-isharatu innama takunu inda al-julus lit-tashahhud fa hasb. Idan an zo yin tahiya ne ake nunawa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce idan zai tahiya yake yi, ba batun wannan da aka ce yad'u biha yana nufi zai fara tun daga tahiya, amma ba zai daina ba har ya zo yayi addu'a. Amma ba wai ma'anarsa saboda addu'ar ya daga ba, ya daga ne saboda tahiyar, amma ba zai sauke ba har zuwa lokacin da zai yi addu'a. Kuna fahimta? Zancen da ya fi rinjaye shine cewa ana ɗagawa ne saboda tahiya, ba duk inda addu'a take ba.
Ana ɗagawa saboda me? Saboda tahiya. Fa'ida ta biyar: ikhtalafa al-jumhur al-qa'iluna bil isharati fi at-tashahhud. Su malaman da suka ce ana nuni ne da 'yar yatsa ta manuniya saboda tahiya, sai suka ce to mata takun, a yaushe ne za a nuna a cikin tahiyar? Hal hiya min bidayati tashahhud ila akhirih? Shin daga farkon attahiyatu har zuwa ƙarshen tahiya? Aw fi juz'in min at-tashahhud, ko kuma a wani ɓangare ne a cikin tahiyar? Haka sha mamaki. Mazhabar mu ta gida ta Malikiya suka ce al-isharatu wa tahrikul isba fi tashahhud kullihi, tun daga farkon tahiya har zuwa ƙarshen tahiya za ka ɗaga ɗan yatsa kuma za ka ci gaba da motsa ɗan yatsa. Ana fahimta? Sai suka ce kuma wa tahrikuha yaminan wa shimalan la fawqa wa tahta. Idan ka zo motsa yatsar, haka da haka da haka za ka riƙa yi, ba haka da haka da haka ba. Kar ka riƙa yi sama da ƙasa, sai dai ka riƙa yi gefe da gefe. Wannan shine masabar mene? Malikiya. Allah ya ji kanmu Malikiya. Wa dhahaba al-hanafiyatu ila annahu yusharu biha inda qawlihi la ilaha faqat. Su kuma masabar Hanafiya suka ce at-tahiyatu lillah, as-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. A'a, na manta, kana dunkule da hannunka haka. Kuna fahimta? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika, sai ka ci gaba. Wannan la ilaha kaɗai zaka nuna, sauran ba za ka nuna ba. Ashhadu kana dunkule da shi, an kana dunkule da shi, la ilaha sai ka dawo da shi, illallah wahdahu la sharika lahu, sai ka ci gaba. Kuna fahimta? Kun fahimci na Malikiya? Ya Malikiya take? Tun daga attahiyatu lillahi zuwa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu har zuwa ka gama, tare da addu'a duka hada. Hanafiya kuma fa la ilaha. Hanabila annal isharata biha takunu inda dhikri lafdil jalalati faqat. Su kuma wa Allah kaɗai za a yi. Don haka in kai haka, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, sai ka yi wa Allah kaɗai, ba la ilaha ba, ba kuma wahdahu ba, a'a, illa Allahu, sai ka sauke. Allah kaɗai ake nunawa. Wa dhahaba shafi'iyatu ila anna al-isharata biha inda qawli illa Allah ila baqiyati tashahhud. Su kuma mazhabar Shafi'iyya, ashhadu Allah ilaha, duk kana riƙe da hannunka haka. Kuna fahimta? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Daga nan zaka ɗauka. Don haka su rabin na Malikiya suka ɗauka. Malikiya sun ɗauki duka, su suka ɗauki rabi, sauran kuma suka gugutsira. Kun fahimta ko? Hanabila suka ce sunan Allah kaɗai, Allahu. Hanafiya kuma suka ce la ilaha, a bar sauran. Wanne ne yafi? Kuma kun sani ai. Yawwa, ana a zahirinsa gaskiya masaban Malikiya ta fi kowane rinjaye. Wal qawlu rajihu huwa ma dhahaba ilayhi al Malikiyya fi anna al isharata wat tahrika yakunani min bidayati at-tashahhud ila nihayatihi, cewa zuwa daga farkon tahiya ne zuwa ƙarshen ta. Wa hadha huwa ikhtiyaru al-Shaykh al-Albani fi sifati salah. Malam Albani ma ya ce wannan shi ya fi rinjaye. Ya ce wa amma waqtu qabdil asabi'il ukhra, lokacin da za a damƙe yatsun nan, fa zahiru min al ahadith al mutaqaddimati annahu min awwal at-tashahhud. Abin da yake nuna a zahirin hadisan nan shine tun daga farkon tahiya ne. Li'annaha taqulu, domin hadisin na Aisha cewa ta yi kana idza jalasa wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna wa qabada asabi'ahu kullaha. To kaga yana a haɗe suke. Walaysa li hadha adh-dhahiri mu'arid, ba wani abun da Ya kauda wannan zahirin, fa wajaba al-akhdhu bihi, don haka dole sai mazhabar Malikiya. To sai sabanin da suka sake yi su dai waɗannan malaman. Waqtalafu kadhalika fi hukmi tahriki sababa. Wannan magana kenan akan nuna ɗan yatsa, kada ɗan yatsar fa. Fa minhum man athbata wa minhum man yunkiruhu. Akwai wanda ya tabbatar da shi, akwai kuma wanda shi yayi inkarin sa. Mazhabar Hanafiya sun fi kowa tsanani akai. Malam Albani a cikin Aslu Sifati Salah ya yi raddi mai zafi sosai, kasan shi a wajen raddi akan malaman Hanafiya da suke cewa wannan abun biɗa ne, da waɗanda suka ce amrun munkar, ta yaya za ka zo kana yin haka, wannan ai wasa ne. Su a wurinsu hadisan ba su tabbata ba. To amma shi kuma Malam Albani ya ce a wannan maganar babu ita kwata-kwata, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cikin hadisin Wa'il ibn Hujr cewa thumma qabada thintaini min asabi'ihi wa halaka halqatan thumma rafa isba'ahu fara'aituhu yuharrikuha yaɗu biha. To waɗanda suka yi inkarin ta ɗin su sun dogara ne da hadisin Abdullahi ibn Zubair a wurin Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Hibban cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yushiru bis sababati wala yuharrikuha. Shi yasa al-Imam al-Baihaqi shi ma ya bi wannan ra'ayin, ya inganta wannan riwayar, yake cewa inda aka ce yana karkada wannan ana nufi miƙa wannan, sai ya kira shi da cewa yuharrikuha, bi ma'ana yushiru biha, domin farkon awwalul isharati tahrik. Kun gane? Ai la yumkinu isharatu illa bil haraka. Wannan motsin da kai na nuna shine ma'anan yuharrikuha. Sai ya ce ma'anarsa yana yin haka na farko, to sai ya barta, ba zai ci gaba da kaɗata ba. Haka Imamul Baihaqi ya faɗa a cikin As-Sunan. To amma kuma malamai suka ce a wannan ba haka ba ne tawilin shi yake. Shi yasa Malam Albani ya ce wa amma ikhtilafuhum fi istimrari tahriki fa sawabu alladhi la shakka fihi ma'a man athbatahu li'annahu thabitun fi hadith Wa'il ibn Hujr. An gane ko? To wannan dai a taƙaice shine abin da ya sawwaka cikin wannan babi. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaka da yin daidai a cikin aiki da kuma itikadi da kuma fahimta. Akwai tambaya ne kafin mu ƙarisa? Na.
Idan mutum ya zo nuna haka ake nuna kuma haka a kwance ko kuma?
Yawa, daga cikin ai a hai'o'in da muka faɗa akwai na wanda za a yi haka sai kuma a kwantar a haka, akwai kuma na haka, so duk wanda kai yayi. Akwai na wanda za a yi wanda wannan al-ibham zai zama tahta sababa, sai zama haka. Ka fahimta? Yawa, akwai kuma wanda za ka ɗora haka ta sama, so duk wanda ka ɗauka yayi, da ka kwantar da shi haka da ka ɗora a haka yayi. Wallahu a'lam. Na'am.
Akwai out of the wannan, akwai abin da na aika maka kwanan baya.
Na'am.
Game da abin da na gani wani malami ya yi game da aure.
Eh, bari mu gama da wannan tukun. Bari mu gama da 'yar manuniyar nan tukun. Daga baya mu zo auren. Na'am.
Assalamu alaikum.
Salam.
Malam, kamar wasu ƙasashe ne suke bin sauran mazhabobi bayan
A wannan ma ai ba karatun yau ba ne. Wasu ƙasashe ne suke bin sauran mazhabobi bayan namu na nan? Ƙasashen duniya na musulmi sun kakkasu ai a cikin tasirin waɗannan. Ba wai bi ake yi na takalidi ba, ya zama waye malamansu sun fi shahara da mazhaba kaza. Shine a cikin ƙasashen musulmi na duniya, ƙasashenmu na nan na Afirka, mu na Afirka ɗin ma kuma waɗanda suke a Afirka na West Africa, galibi muna amfani da mazhabar Malikiya ne, da kuma wani ɓangare na North Africa. North Africa kamar ƙasashen Algeria, kamar ƙasashen Tunisia, kamar ƙasashen Morocco da kuma ƙasashen Tunisia. Wannan ƙasashen na Larabawa duka Malikiya suke yi. Sannan akwai kuma waɗanda suke yin Malikiya a cikin ƙasashen Khalij kamar Kuwait, ka gane, da wani ɓangare na cikin Imarat. Duk waɗannan akwai Malikiya a cikinsu. Sai kuma mazhabar Abu Hanifa shine wanda suka fi yawa, shine kusan dukkan ƙasashen Asia.
San ka ce dukkansu, musamman Asia masu yawa da India da kuma Pakistan da kuma Bangladesh da kuma wayannan, in ka tara su kusan kai ka ce sun ɗauki kashi 1 bisa ukun adadin musulman duniya ma. To su dukkansu masaban Hanafiya suke yi. Haka kuma ƙasashen Turai da yawa, waɗanda tun da 'yan waɗannan ƙasashen da yawanci suka fi yawa a can musulminsu, haka su ma yawanci za ka samu masabar Hanafiya ne. To sai kuma masabar Shafi'iyya, ita kamar ita ce ta biyu a yawa a duniya bayan masabar Hanafiya. Su kuma wasu ƙasashen South East Asia kamar Indonesia, kamar Malaysia, da kuma da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa kamar Egypt, Cairo kenan, tunda kaga ya yi zaman can, da kuma ƙasashen Syria. Shi Imamu Shafi'i kaga duk ƙasashen da dama ya yi zama a cikinsu, sai zama masabar tana da ƙarfi a waɗannan wuraren. Sannan da kuma ƙasashen da suke nan Afirka, waɗanda suke a ƙasashen da ake ce musu Horn of Africa, ƙasashen nan na East Africa wanda suka haɗa da Tanzania, Uganda, Kenya, Somalia, wannan dukansu su ma Shafi'iya suke. To sai kuma masabar Hanabila, ita ce tafi ƙarancin mabiya. Ita kuma Saudi Arabia dukkanta ita suka ɗauka, ka gane? To sai kuma wasu daga cikin 'yan ƙasashe makwabtanta. Ita Allah ya taimaki masabar Hanabila da samun gwamnati kuma mai tsayawa akan addini, shi yasa ta yi tasiri. Mu ma shi yasa muka zama 'yan Hanabila ta wani ɓangare. Yawa ba saboda gwargwadon yadda kai karatu, gwargwadon yadda zai maka tasiri ai. Tunda mun yi karatun Malikiya a gida, sai muka tasirantu da Malikiya. Da muka je can waje muka yi karatu a wurin malaman Hanabila, sai muka tasirantu da masabar Hanabila, ka gane? To amma ita gaskiya da kuma inda yake daidai yana iya fadawa akan kowane masaba. Shi yasa wata rana zaka je a taba can, wata rana a taba nan. To amma idan masabar da ka fi sabawa da ita ka ji hadisin ya fi goyon bayan ta, kafi jin daɗi. Shi yasa za ga abu ya ɗan fi zaburar da mu idan mun ji Malikiya ta ci. Yawa, amma ba wai yana nufin cewa ita ce kaɗai inda take daidai ba, kowa ma daidai ne. Kawai karantarwa ce, kowane malami da salon karantarwarsa da kuma almajiransa wanda suka yaɗa karantarwar. To sai yasa karatun yana da daɗi ta wannan fuskar. Akwai kuma wasu masabobin banda waɗannan, amma waɗannan su suka fi shahara, su suka fi yin ƙarfi. Kaga akwai masabar Zahiriya, abin nan ta Dawud ibn Ali al-Zahiri, wadda Ibn Hazm ya faɗaɗa ta, ko kuma akwai kuma masabobi na al-Imam Thauri, masabobi na wato Sufyanu Thauri kenan, da masabobin Sufyanu ibn Uyayna, da masabar Abu Thawr, da masabar Auza'i. Masabobi ne duka, da masabar wanda ake ce mazhabu ahlil hadith, wanda an fi jingina shi Imamu Ahmad daga a cikinsu, su Ishaq ibn Rahawayh, su Ibn Ma'in, duk waɗannan galibi su kawai ta ina hadisi yake sai hadisin sun samu kafin su ce to shine mazhabar. Ba sai fiqihun an tsaya ana wani dogon kawai ya hadisi ya faɗa kawai sai a ce a tafiya haka. An fahimta? Wallahu a'lam. Na'am, ga ta malam.
Akramakallahu, akwai wasu idan suka kammala tahiya kuma bayan wannan nune nune hakan da ai duka da an zo ƙarshe kuma sai
Ka alhamdulillah. Akwai wani kuskure, shi wannan zamu zo mu rubuta shi a can ƙarshen tahiya ne. Shine mutane wasu in suka gama tahiya sai su haka. Wannan bid'a ne. Ai na taɓa faɗa wannan motsin kadangare ne. Wannan babu shi a cikin sallah ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka gama tahiya ka yi sallama, da yi na kai da yi na hannu. In ka gama tahiya, wa ala ibadillahi salihin koyaye ne wa abduhu wa rasuluhu, sai su yi haka. Da kuma wanda in za su yi sallama sai su yi haka, assalamu alaikum wa assalam. Wannan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wannan. Kawai zai waiwaya ne, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. An fahimta? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.